Gudun Gara, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Masoyiya, guess what? Sai ka faɗa yayana, ta ce cikin soyayyarta da ke tafiyar da ni. Na ce mata, "Babe, an biya sadakinmu." Ina ɗakin su Anty Khadija na bar waya a falo na ji kamar ringing, don haka na fito na duba. Missed call biyu na tarar. Sake kira ne amma sai ya kashe ya kira ni. Sadakin da ya ce an biya ya sa na ji kamar kaina ya ɗan tsaya na sakanni. Amma sanin da gaske yake, don ba zai min ƙarya ba ya sa na yarda. Nan ya sanar mini da cewa an anshi sadaki. Ban san feeling ɗin da nake a ciki ba. Allah ya tabbatar da alkhairi ya kau da duk wata fitina da ke ciki. Na faɗa a sanyaye. "Babe, ko ba kya farin ciki ne?" Ya tambaya. Amsa na bashi da a'a. Na ɗauka da ba yanzu za a yi ba. Na ga abin ne ya yi wuri. Ni ban ma ɗauka hakan ba. Amma kin san abin su na manya, su shawararsu da namu ba ɗaya ba. Sai mu yi fatan Allah ya sa haka shi ne mafi alkhairi. Don haka na amsa da amin to. Duk jikina ya yi sanyi. A haka dai muka gama wayar a daddafe, ba na ce ga abin da ke damuna ba, amma na ji wani iri. Washegari ya kai Daddy airport domin zai koma Abuja. Jirgin yamma ne. Shi zai ɗan tsaya ya yi kwana 2 a nan kafin ya koma Abuja. Daddy da ke zaune da remote ɗauke a hannunsa yana kallon news. Tafiya hutun rabin lokaci ya sa ya maido hankalinsa kan Hajiya da ke ƙoƙarin tsiyaya masa shayi. Hajiya ce ta ce, "To Alhaji, ga shi." Tare da miƙa masa kwaf ɗin shayin da ke tururi. Bayan ta miƙa masa ta koma ta zauna. Sipping biyu ya yi ya maida kwaf ɗin ya ajiye a tebul da ke nan gefensa, tsakanin kujera. Sannan ya ƙara maida kallonsa kan TV. Sai da aka idar da labaran tsaf a sannan ya maida hankalinsa kan matar tasa da ke zaune kusa da shi. Tana ta sakin murmushi. "Fatima, akwai magana a bakin nan naki ko?" Ya yi maganar shi ma yana murmushi. Amsa ta bashi da, "Alhaji, kawai ina cikin farin ciki ne. Ina ga na fi kowa farin ciki. Wannan albishir da ka bani gaskiya ya yi mini daɗi sosai. Daɗin daɗawa ga shi yarinyar 'yar gida ce. Allah dai ya kai mu lokacin auren lafiya." "Amin," Daddy ya ce ya ƙara da, "Kin fara zumuɗin naki ko?"
Ya faɗa yana mata dariya. Ita ma cikin dariyar ta ce, "Alhaji, ba dole na yi zumuɗi ba? Auren ɗan albarka ne fa. A'a, dole na yi zumuɗi kam. Kai dai kawai ka zuba mana ido." Ta ƙarashe tare da ɗaura ɗayar ƙafarta a kan ɗaya. Haka suka zauna suna ta hirarsu gwanin sha'awa, irin ta tsofaffin masoya cike da so da ƙauna, haɗi da barkwanci. Lokaci da ya ja ne barci ya zo ya sa suka saki hirar suka shige domin bai wa gado haƙƙinsa. Washegari duk wata jama'a na kusa da na nesa 'yan uwa sai da Hajiya ta sanar musu da zancen Mubarak ya kai sadaki. Sai shelantawa take a kan su fara shiri biki ya kusa, duk da ba wai an tsayar da lokacin ba. Hajiya Habiba ita ce ƙarshe da Hajiya ta kira ta sanar mata da komai. Sai tausayin Zainab da take tunanin in ta ji ba za ta ji daɗi ba, don kowa ya san tana dakon soyayyar Mubarak, wanda ake kira son maso wani. Hajiya Habiba ƙawarta ce kuma ba ta cancanci a ce ba ta sanar da ita ba ne, da ba za ta faɗa mata ba. Ita ma dai fatan alkhairi ta yi ta sawa ta yi albarka suka yi sallama. Bayan kwana 2 da faruwar haka sai ga Damsel a gidan Hajiya. Kana ganin ta ka ga damuwa fal a ƙwayar idanuwanta. Cikin dauriya take magana, domin sun yi waya da Hibba ta kuma sanar mata da komai, kasancewar Hibba ƙawarta ce. Hajiya ce ta dube ta sannan ta ce, "Zainabu Abu mai tagwayen suna, kin fi jirgin sama tashi." Ya aka yi ne Hajiya ta ce don haka take mata in ta ganta cikin shagwaɓa ko 'yar rigimar tana kusa. Ai kuwa kamar jira take ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Cikin kuka take faɗin, "Hajiya, ashe dakta ya kai kuɗin aure?" Ta tambaya tana kuka wiwi kamar an mata mutuwa. Zuciyarta har bugawa take yi kar Hajiya ta ce mata da gaske ne, don ko Hibba da ta ba ta labarin ba wai ta gama amincewa ba ne, ganin mominta ba ta faɗa mata ba. Don hakan ya sa take ganin kamar ƙaryar Hibba ne kawai so take ta tayar mata da hankali, don ta taɓa ce mata duk sadda Mubarak ya kai sadakin wata ba nata ba sai ta suma. Hajiya ganin yadda ta tsare ta da ido ya sa ta rasa me za ta ce mata. Shin ƙarya za ta yi mata ko faɗa mata gaskiya za ta yi? Don ita har ga Allah tausayinta take ji, kuma ta so Mubarak ya amince da ita ya ƙi ne. To ya za ta yi da shi? Babu sai haƙuri. Ita kuma ta haƙura ta ƙi. Don haka Hajiya ta buɗe baki ta ce, "Zainab ya kai sadakin wata 'yar uwarsa a Kaduna." Kafin Hajiya ta rufe baki Damsel ta yi ƙasa a shimfiɗe.
Jirinta ya kwashe ta ne.
Ya sa ta kai ƙasa ba tare da ta shirya wa hakan ba. Hajiya da ta kanta cikin hanzari da ihun kiran "Zainab, Zainab, lafiyarki kuwa?" Hajiya ta ce hankali a tashe.
Zainab da ke kwance ƙasa ta kasa motsi. Jin kiran Hajiya ya sa ta buɗe idanuwanta, wanda suka cika fal da hawaye. Hamdala Hajiya take tare da sauke ajiyar zuciya, don ita duk tunaninta suma Zainab ta yi. Kama hannunta ta yi tana "Taso Zainabu," yayin da ta miƙa hannunta domin ɗago ta. Zaunar da ita ta yi kan kujera, sannan ta tashi da kanta ta ɗauko ruwa tare da glass cup ta kawo har inda take zaune, sannan ta tsiyaya ta miƙa mata. Ba musu Zainab ta amsa ta shanye tas. Sannan ta ja numfashi ta mai da kanta jikin fulo da ke kan kujerar ta kwanta. Hajiya da ke zaune shiru ta ma rasa na cewa. Ta dube ta ta ce, "Zainab, menene ke damun ki haka zizina?" Ta faɗa da sigar rarrashi. "Ba komai Hajiya, kawai zancen ne ya zo mini a bazata. Kuma na fito dama kaina yana ɗan ciwo. Amma ba komai Hajiya." Ta faɗa tana ƙirƙiro murmushin yaƙe. "Uhum, to shi kenan Zainabu, amma kin sha magani ai ko?" Ɗaga mata kai Zainab ta yi alamar e. Sannan Hajiya ta ce, "To Allah ya ƙara afuwa, ki dinga kulawa kin ji ko? Sannan ki rage damuwa a zuciyarki don Allah kin ji ko daughter?" Da haka Hajiya ta yi ta yi mata nasiha da kwantar da hankali. Cikin hikima har dai ta ɗan samu natsuwa. Awanta ɗaya da zuwa ta yi wa Hajiya sallama ta koma gida cike da ƙwarin gwiwa da na zuciya. Tana fatan Allah ya yaye mata soyayyarsa a zuciyarta, ya musanya mata da abin da ya fi alkhairi. In kuma akwai rabon su zauna tare, shi kenan. Da haka ta isa gida, driving ɗin ma da ƙyar take yin sa. Ikon Allah ne kawai ya kai ta gida lafiya, don har yanzu tana jin jiri sama-sama. Ko da ta dawo ɗakinta kawai ta wuce ta kwanta don dama Momi ba ta gida ta fita. 'Yan uwa da abokan arziki duk sun yi wa Umma Allah ya sanya alkhairi, na kusa da na nesa.
Bayan wata 2, zaune nake a dogon resting chair da ke cikin garden na department ɗinmu. Fati ce ta ƙaraso inda nake tana hararata. Dariya nake yi mata yayin da ta zauna tana faɗin, "Ke dai wallahi Hafsa ba ki da kirki. Kin san sarai jiran ki nake, amma saboda wulaƙanci shine kika wuce kika bar ni. Ina gararambar neman ki. Ahmad ne yake faɗa mini ya hango ki cikin garden. Shi ne fa na taho." Ta ƙarashe maganar kamar za ta saki kuka. Cikin dariya na ce, "Haba ƙawalle, I'm sorry. Ina fitowa na ga ban ganki ba kawai na yo nan, na zauna. Kin ga ma waya na ɗauko don na kira ki sai kuma ga ki. Wallahi a gajiye nake ma." In sannu uwar son jiki, in za ki ware ki ware don wallahi akwai sauran lectures. Cewar Fati da ke ƙoƙarin ciro wani handout a jakarta. Ƙarfe 5 muka baro lecture hall, muka kama hanyar hostel. Muna tafe muna hira. Nan na dubi Fati na ce, "Ke albishirinki." Fati ta ce, "Goro." Na ce, "Fari ko ja? Ni ba na son jin rai, yi maza ki sanar mini me ke tafiya." Cewar Fati don akwai ta da aukin son labari. "An kawo sadaki na fa, don haka ki fara shiri." Don Allah ƙawata, wayyo Allah na kai, amma na yi miki murna. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, ya sa a yi da mu. Ta faɗa cikin nuna tsantsar farin cikinta. Amin, Allah ya kawo naku kuma. Ta ce, "In amin Hafsi, don wallahi ni aure nake so. Ban ma so na kai yanzu ba, amma abin da ke na Allah ne, kin ga muna so, amma lokaci bai yi ba." Ta ƙarashe maganar da voice da ke nuna yadda take ji. Cikin kwantar da hankali na ce mata, "Ki kwantar da hankalinki ƙawata. Aure insha Allahu za ki yi, kin ma kusa bi iznillahi. Ke dai ki yi ta addu'a da neman zaɓin Allah." Ta amsa da insha Allahu, Allah ya ba mu nagari. Na amsa da amin. Isowar mu hostel lokacin 6 saura, domin akwai ɗan tazara tsakanin hostel da department. A gajiye nake. Hakan ya sa muka wuce ɗakin su Fati don ba abin da zan iya a yanzu. Sallah muka yi, na nemi gado na zube. Kira ne ya shigo wayata, baƙuwar lamba ce, don haka ya sa na ƙi ɗauka. Sai da aka kira sau biyar ban ɗauka ba. Wata ƙawar Fati ce Asiya ta yi mini magana. "Haba ke kuwa baiwar Allah, kina dai jin wayar kina ringing tun ɗazu ake kira, amma ba za ki ɗaga ba. Haba ai wulaƙanci ba kyau, mai kiran ne ma maye." Ta faɗa har da ɗan jan tsakinta. Ko kallonta ban yi ba balle na ba ta amsa. Fati ce ta ba ta amsa da lallai Asiya ki ma bar wahalar da bakinki a kan wannan, in dai ita ne ta saba haka.
In dai namba ce za ta kira ta wallahi ba ta ɗauka sai sa'a. Akwai ran da wallahi na kusan kuka ne ta kiran yarinyar nan tana gani. To an ce miki duk kira ne namiji ke kiran ki, ba kya la'akari da wani na kusa da ke ma zai iya kira ko akasi ya sa mutum ya ari waya. Gaskiya wannan ba hali ba ne. Cewar Fati tana galla min harara. Ikon Allah, ai kuwa wannan ba hali ba ne gaskiya. In za ki daina ki daina tun wuri. Don wallahi tun ana bibiyar ki wata rana ma ba za ki ga kiran ba balle ki ƙi ɗagawa. Asiya ta faɗa tare da zura hijabinta alamar fita za ta yi. To na gode, na ce saboda na gaji da jin maganar, ta ishe ni haka. Minti 5 tsakani kiran ya ƙara shigowa, ba tare da wani damuwa ba na ɗauka tare da karawa a kunnena. Assalamu alaikum. Please da Hafsa nake magana? Wanda ya kira ya tambaya cikin jin haushi da masifa na ce, dama ba ka san da wa kake magana ba? Ina ƙoƙarin kashe wayar, don Allah in ba za ki damu ba ina waje akwai maganar da nake so mu yi. Wanda ya kira wayar ya faɗa. Na ce me yasa ka kira ni, akan me zan fito waje? Na faɗa mamaki ma ya kashe ni a sarari na ce, lalle ma wannan ya raina ni. Ganin yana ɓata min lokaci ya sa na katse kiran, na danna lambar a black. Sallar isha'i ce ta ɗaga mu daga zaman da muka yi. Bayan mun idar da sallah na dubi Fati na ce, babe, don Allah fere mana doya mana ni zan soya. Wallahi na fara jin yunwa sosai. Sai da ta yi minti 3 kafin ta bani amsa. Doya kuma? Why not mu dafa indomie kawai mu ci, kin san fa za mu je class kar ki manta. Test ɗin gobe na Dr. Bukar. Ke ni shaf na manta ma, amma gaskiya ba zan ci indomie ba. Doyar ai ba ta da wuya, ke dai ki fere mana. Bari na jona mana ruwan tea a kettle. Na faɗa tare da miƙewa don jona kettle ɗin. Siririn tsaki Fati ta yi tana mita. Kafin ta tashi ta ɗauki doyar ta kama ferewa. Ina kallon ta ban ko tanka ta ba. Sai ma chatting da Yayi da nake ina murmushi. Sai da ta gama ferewa tas ta saka a ruwa a cikin bowl. Wuƙar da ke hannunta ta ajiye ta ce, yauwa Hafsa, ni dai ina ta son na tambaye ki. Ɗago fuskata na daga chat ɗin da nake sannan na maida hankalina kan Fati. Allah ya sa na sani. Fati ta ce, ni kam kin ce an kawo sadakinki ba Faruk ba ne amman ko? Nan tun da aka dawo ban ji kin yi maganarsa ba. Ko da sau ɗaya, shin kun rabu kenan? Ta yi tambayar tana kafe ni da idanuwanta. Sai da na yi taking excuse wajen Yaya kan ina zuwa, kafin na kashe datar gaba ɗaya. Ni ma kallon ta na yi, ba Faruk ba ne ya kawo. Wannan Yaya Mubarak ne, ai kin ji ina waya da shi ko? Ko ɗazu da ya kira ai kin ga Mr. M a screen, har kike cewa waye Mr. M, na ce miki yayana. To shi ne ya kawo kuɗin aurena. Faruk kuma Allah bai yi da shi za a yi ba. In fact mun rabu ma kafin wannan ya fito. Cikin ikon Allah kuma da yake shi ne Allah ya yi kin ga cikin ƙanƙanin lokaci ga shi an saka rana. Na faɗa tare da wafta bowl ɗin sannan na ƙara da, kin tsaya jin ƙwaƙwaf ki yanka doya. Da yake ba mai son fitina ba ce kawai sai ta ce, to Allah ya rufe asiri, Allah ya sa haka ne mafi alkhairi. Na yi wuf na ce insha.